Najeriya ta gano mutum 100 masu baiwa Boko Haram kuɗi. Ministan Cikin Gida na Najeriya Rauf Aregbesola ya ce gwamnatin Najeriya ta gano mutum 100 masu taimakawa ƙungiyar Boko Haram da kuɗaɗen da take tafiyar da ayyukanta. Ya kuma ce mutanen suna da alaƙa da aƙalla ƙasashe 10. Aregbesola, wanda ya bayyana haka a ranar Lahadi, ya ce yanzu haka gwamnatin ta kama mutum 48 cikin 100 waɗanda ɓangaren tattara bayanan sirri na hada-hadar kuɗin ƙasar ya ambato. Kuma a cewarsa tuni aka fara tuhumar wasu daga cikinsu. A cikin shekarun da suka gabata dai gwamnatin Najeriya ta ce tana ƙoƙari wajen damƙe mutanen da ake zargin su da tallafawa ta'addanci. A watan Maris ɗin shekara ta 2021, gwamnatin ƙasar ta ce ta kama masu sana'ar canjin kuɗi a ƙasar sama da 400 waɗanda ake zargin su suna da hannu wajen turawa ƙungiyar Boko Haram kuɗi. Amurka ta gurfanar da mutum uku kan laifin baiwa 'yan tawayen Kamaru taimakon kuɗi. Ma'aikatar Shari'a ta Amurka ta bayyana cewa tana tuhumar wasu mutum uku waɗanda ake zargi da taimakawa 'yan tawayen Kamaru da kuɗaɗe. An kama mutanen, waɗanda 'yan asalin Kamaru ne, a ranar Litinin, kuma aka gabatar da su a gaban kotu a bisa kan ana tuhumar aikata laifin haɗa kai wajen taimakawa aikata laifuka kamar satar jama'a da kuma amfani da makamai wajen kashe-kashe a wata ƙasa. Ma'aikatar Shari'ar ta ce dukkanin mutanen uku na riƙe ne da manyan muƙamai a wasu ƙungiyoyi da ke taimakawa dakarun 'yan tawayen Ambazonia na Kamaru. Bayanan ya ƙara da cewa sun tallafa wajen tattara kuɗaɗe da kayan aiki da makamai da kuma bama-bamai da ake amfani da su wajen kai hare-hare a kan jami'an gwamnati da na tsaro da farar hula da kuma ƙadarorin ƙasar Kamaru. Kuma an tattara kuɗaɗen ne ta hanyar amfani da manhajoji da kuma hanyoyin hada-hadar kuɗi masu amfani da intanet daga mutane mazauna Amurka da kuma wasu ƙasashen na daban. Kuma sannan ƙararraki sun yi wa Kotun Ƙolin Najeriya katutu. Alƙalin Alƙalan Najeriya, Mai Shari'a Olukayode Ariwoola, ya ce shari'o'i sun yi wa Kotun Ƙolin ƙasar yawa, ciki kuwa har da waɗanda ba su taka kara suka karya ba. Babban mai shari'ar ya bayyana haka ne a Abuja, lokacin wani taro na musamman na ƙaddamar da shekarar shari'a ta shekara ta 2022 zuwa ta 2023 da kuma rantsar da manyan lauyoyi 63 na ƙasar. A cewar alƙalin, wasu daga cikin shari'o'in ba su cancanta a kai su Kotun Ƙoli ba. Ya ce akwai buƙatar a tunatar da 'yan Najeriya cewar ya kamata su daina yawan shigar da ƙararraki, a maimakon haka su rinƙa bin wasu hanyoyin sulhuntawa domin rage wa kotun nauyi. Ya ƙara da cewa 'yan Najeriya, musamman ma 'yan siyasa, ne waɗanda suka fi shigar da ƙara a faɗin duniya. A lokacin da yake bayani kan alƙaluma, Mai Shari'a Ariwoola ya ce akwai ƙararraki 6,884 da aka ɗaukaka zuwa Kotun Ƙoli waɗanda ba a yi aiki ba a kansu har yanzu. Sannan kuma gwamnatin Kano ta haramta wa 'yan adaidaita sahu hawa manyan hanyoyin jihar. Gwamnatin jihar Kano ta sanar da matakan haramta zirga-zirgar baburan adaidaita sahu a kan wasu manyan hanyoyin jihar. A wata sanarwa ta hannun Hukumar Kula da Zirga-zirgar Ababen Hawa ta jihar, wato KAROTA, gwamnatin ta ce wannan doka za ta fara aiki ne daga ranar Laraba 30 ga watan Nuwamba shekara ta 2022. Gwamnatin ta ce ta ɗauki matakan ne bayan da ta samar da manyan motoci da za su rinƙa ɗaukar al'umma a titin da aka haramta wa 'yan adaidaita sahun. Hanyoyin da aka haramta wa babura masu ƙafa uku su ne Ahmadu Bello by Mundubawa zuwa Gazawa da titin Tal'udu zuwa Gwarzo. Sanarwar ta kuma ce za a bayyana ranar da masu adaidaita sahun za su daina bin wasu ƙarin manyan tituna na birnin. Sannan kuma an gurfanar da wasu jami'an 'yan sandan Amurka biyar a gaban shari'a, bisa zarginsu da janyo wa wani baƙar fata samun shanyewar ɓarin jiki a lokacin da suka kama shi. Randy Cox dai na kan hanyarsa zuwa ofishin 'yan sanda a jihar Connecticut a lokacin da birkin motarsa ya nemi tsinkewa, lamarin da ya sanya shi tuƙi cikin gudu tare da zungurar motar 'yan sanda. Hotunan da aka gani a kyamarar da ke jikin ɗan sandan sun nuna Mr. Cox na roƙon su taimaka masa su yafe mashi. A lokacin da motar tasu ta iso ofishin 'yan sandan, sun janyo shi a fusace daga waje har cikin ɗakin da ake ajiye shi kafin daga bisani a kai shi asibiti. Sannan kuma NATO za ta ƙara ƙaimi wajen taimakawa Ukraine. Ministocin harkokin wajen ƙasashen NATO za su gana da Romania domin tattaunawa kan yaƙin da ake yi a Ukraine. Ƙawancen NATO ya yi alƙawarin baiwa Ukraine taimako kan jiki da ƙarfi a daidai lokacin da Rasha ke ƙara zafafa hare-hare kan ababen more rayuwa da suka haɗa da wutar lantarki da asibitoci da sauransu.
Wakilin BBC ya ce ministan harkokin wajen Ukraine zai gana da takwaransa domin ba wa ƙarin haske kan lamarin. Tuni wasu shugabannin suka fara taimakon Ukraine a yanzu da aka shiga hunturu da buƙatar makamashi ta ƙaru ga 'yan ƙasar. Kuma Rishi Sunak ya ce China barazana ce ga ƙasashen Yamma. Firaministan Birtaniya Rishi Sunak ya ce China babbar barazana ce ga martabar da ƙimar ƙasashen Yamma, a daidai lokacin da take ƙara tursasa 'yan ƙasarta da salon mulkinta. Wannan ne karon farko da Mr. Sunak ya fara jawabi kan wata ƙasar ƙetaren tun fara aiki, ya kuma soki salon da gwamnatin Beijing ke amfani da shi kan masu zanga-zangar adawa da tsauraran matakan yaƙi da cutar corona. Ya ce "Mun fahimci matakan da China ke ɗauka na tursasawa 'yan ƙasarta bin tsarin da gwamnatin ke muradi, na shafar ƙimarmu da dannewa al'ummarta 'yanci." Mr. Sunak ya ce zamanin lallaɓa China ya zo ƙarshe, yanzu lokacin da za a fuskanci juna ta fuskar diflomasiyya ne.